الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa da amincewansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan wata mai albarka ta Ramadan. A yau 5 ga watan Ramadana, hijira na shekara dubu ɗaya da wato ɗari huɗu da arba'in da wato bakwai, wanda ya afwan na rage yawa, wanda ya daidai da 22 ga watan biyu miladiya dubu, wannan yana karan yana ɗan abin ok, wato 22 ga watan biyu miladiya dubu wato biyu da ashirin da wato shida. Yau shi ne zama na biyu a cikin jerin zamammaki da muka faro nonon tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kwana kusan 3 ba ma yin karatu sabila da tafiya da na yi. Insha Allah yau shine za mu zama na biyu, wanda tsarin karatunmu a yau zai kasance, wato abu na farko za mu ɗan mangari ƙeyan ɗan tatsi ne, wato masussuka, wanda yake ga annabin Allah bai kai ya yi bayani ba, ya yi bayanin addini ba, amma shi yana da dama ya yi bayani, ya yi fashin baki akan addini. Wai amma annabi da ya zo cillo mana Alkur'ani kawai ya tafi abinsa, wato kowa ya fahimci abin da ya ga dama, sai ya zamanto addinin ba tsari. Wanda kowane annabi Allah subhanahu wataala idan ya tura shi zuwa ga mutane, yana tura shi don ya musu bayani na addini na wannan saƙon. Wai amma Annabi Muhammadu bai bayanin komi a saƙon shi ba, yana zuwa Qur'ani ya tura mana. Da haka dai za mu dan fara da mangaren keyansa. Daga na abu na biyu sai mu je ayoyinmu da za mu fassara. Abu na uku kuma a ƙarshe sai ansa tambayoyi. Akwai waɗanda sun turo tambayoyinsu, kaman wato mun zaɓi kusan guda biyar a ciki, wanda su ne za mu ba da ansa a kansu a yau insha Allah. Akwai wani bidiyonsa da na gani, shi wannan la'ananne wato masussuka, Allah ya shirye shi in mai shiriwa ne, in ba mai shiriwa ba ne Allah ya kare wannan al'umma daga sharrinsa. Ya kawo wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da annabin Allah yake cewa wato innal mayyita la yu'azzabu bi bukai ahlihi alayhi, wanda hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi da sauran masu riwaya. Sannan hadisai ne wanda zo ta hanyoyi masu yawa, kamar Ibnu Abbas ya rawaito shi, kamar Ibnu Umar ya rawaito shi, kamar Mughira ya rawaito shi da sauran sahabbai. To shi wannan zindikin ya zo yana cewa ya ci karo da Alkur'ani. Bari mu sa shi a gurguje, ba za mu ji shi duka ba dan kada cinye mana lokaci, amma dai za mu dan ji gun da ke kawo shubha, sai mu dan kwankwashe shi mu shige.
Ba ma inda ma aka ce wai in mamaci ya Wai kuka yi kuka kun yi laifi ba.
Dan yin musu zomi.
Babu wurin a Qur'ani. To amma wai ba wai wanda ya kukan ma shine za a yi ma azaba ba. A'a, shi wancan wanda ya mutu.
Ba mu na gurin ka.
Ina so ka haɗa mai shi da wannan aya da take cewa inna Allah la yazlimu nasa shay'an. Allah bai zalunta mutane ne da ƙwayar zarra. Faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqan. Allah ce duk wanda ya imani da Ubangiji bai tunanin bai yi laifi ba a azamai laifin wani. Kuma bai tunanin yayi laifi a rage mashi lada.
Haka yake.
Fala yakhafu zulman wala Hadman, ko guda ɗaya ba za ka samu ba.
Hadman.
Ba kai laihi ba a ɗauko laihin wani a sa maka. To gashi an ce ana yi a Bukhari. Shin kai da ka riga ka mutu, waya ka kira shi ka ce ya kukan? To text kayo mai a WhatsApp ka turo?
Ko alama.
To dan mi dan yayi kuka nan kai kuma shi ya yi maka azaba can?
Ba wasiya ka bari ba.
Kun ba wasiya ka bari ba. Ya zama ba su da nasa ta amsa. Wani yana iya ce a'a, ana nihin sai in yayi wasiya, to babu a hadisin. Ka san mutane suna neman malama ai.
A taƙaice wannan shine kwaba da shiririta na wannan jahilin ɗan tatsi ne, wato wanda ke ƙoƙarin ya ritaya wa annabin Allah, ya zamanto wato kusan shine zai bayani wa mutane na addini.
Yana cewa ai ya za a ce wani bai yi laifi ba, a ce wani yayi, a ce wani zai ɗauki laifin wani, alhalin ga Qur'ani yana nuna cewa wani baya ɗaukar laifin wato wani. To ya za a ce dan mutum ya mutu wato an yi kuka kuma za a azabtar da shi? To amsan da za mu bashi a gurguje, na farko, wato wani hadisin da kuma sauran riwayoyin dukansu suna nufin wato irin ihu da ake yi na zamanin jahiliya, irin wannan yake magana. Amma mujarradin kuka dan mutum waninsa ya mutu ya zubar da hawaye, wannan kusan babu laifi a kan shi, wanda shi kanshi annabin Allah wato ya zubar da hawaye a lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Kaya kenan mutum mujarradin ya zubar da hawaye, babu wanda ya ce wannan laifi ne, ba kuma wani wanda ba wani malam ba, hadisan ba haka suke nuni ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kamar yadda muka faɗa, wannan hadisin yana bayani akan irin abubuwan da ake yi na jahiliya ne, wanda idan mutum ya mutu za a yi ta ihu, ana ɗiban ƙasa ana zubawa a kayi, ana ɗiban ƙasa ana zubawa a jiki, ana kece aljihu, ana kece gaban riga. Shi yasa hadisin Ibnu Mas'ud da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, annabi Allah yake cewa laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wal jahiliya. Annabi Allah yake cewa bai tare da ni wanda wato ya daki kumatu, wa shaqqa al-juyuba, sannan ya je wato ya keta aljihu, wa da'a bi da'wal jahiliya, yayi kira irin kiran jahiliya, wayyo na shiga akuna, na rasa mai mun kaza, in ba wani ya zan yi rayu. Irin abin da ake yanzu exactly a ƙauye, irin shi wannan hadisin yake magana. Amma dan mujarradin ka zubar da hawaye, kamar yadda muka faɗa, ba haka hadisin yake wato nufi ba. Don haka abu na farko, wannan hadisin yana hani akan ihu ne. To wannan haukan da shi wannan jahilin ya zo ya yi, kusan malamai tuntuni sun ba da ansa. Shi yasa muka ce duk wani shubuha da kake da shi a hadisi, wallahi malamai shekara 1000 sun ba da ansa. Shekara 1000 sun ba da ansa. To wai sai yake cewa ai wannan hadisin ya ci karo da Alkur'ani mai girma, ya za a ce wani ya ci laifin wani? Alhalin idan da ya koma maganganun malamai da ya samu amsa. Wanda ire-iren wa'annan a Qur'ani mai girma ma akwai su, kamar yadda Sheikh Kabiru Gombe ya dinga kawo masa. Idan ka ce za ka rusa a ce a ƙaryata, to Qur'ani ma sai ka ƙaryata shi. Wai kuma yana cewa ai kuma Buhari ma bai ga annabi ba, amma kuma fa ya yarda da ruwayan Warshu. To shin Warshu ya ga annabi ne? Warshu bai ga annabi ba. Warshu bai ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba. Matsayin Warshu da Buhari ɗaya, matsayin Nafi'u da Buhari ɗaya, dukkan su marwaita ne, dukkan su ba wanda ya haɗu da annabin Allah mai girma. Ji suka yi suka jiyar, shi ma Bukhari ji yayi ya jiyar. To ba sabila da zalunci dan yayi ritaya wa annabi, wato sai ya ɗauki wannan mangani ya ringa shiririta, wai shi ya sa a masa kuka, wai ya turo message ne daga lahira. Wai hadisan annabin Allah fa ake wannan iskancin, a hadisan annabin Allah ne yake wannan rashin mutunci, wai ta WhatsApp ya turo. Wai annabi bai isa ya faɗi wani hukunci a cikin wannan shari'an ba. Da haka irin wannan abun ya zo a Qur'ani mai girma, sai ka zo ka karyata na Alkur'ani ma. In dai misali an ce wani ya ɗauki laifi, ko kuma kafin mu je masana Alkur'ani mai girma, bari mu ba da ansan da malamai suka bayar akan wannan hadisi. Malamai sun ba da ansoshi, Bukhari da Muslim akwai shuruhat nasu masu ɗumbin yawa. In ka je kafin Ibnu Hajar akwai wanda sun yi sharhin, wato masu malamai masu ɗumbin yawa kafin shi Ibnu Hajar zai Fathul Bari. Akwai irin su Ibnu al-Mulaqqin, yana da sharhin Bukhari, irin su Qastalani, irin su Ibnu Arabi al-Maliki, wanda duk sun riga Ibnu Hajar al-Asqalani. An musu shuruhat masu yawa, duk wani shubuhan abin nan. Malamai suka ce idan har mutum ya kasance ya san al'adan garinsu ne, idan mutum ya mutu ana irin wannan ihun, ana irin wannan tsaga riga, ana irin wannan kororoto, sai bai yi wasiya ba, to shi ya shafe shi, shi ya shafe shi. Amma idan har wato ya yi wasiya ana wannan ihun, to wala taziru waziratu wizra ukhra, wani laifin wani baya ɗaukan wani. Domin me yasa ma wasu malamai suke cewa ana nufin asali irin wannan ihun ake magana, ba wai mujarradin kuka ba? Shine hadisin wannan Umar bin Al-Khattab lokacin da aka soke shi, Suhaibu ya zo yana ihu yana wa akha wa sahiba, sai na Umar ya hana shi, ya ce annabin Allah ya hana irin haka. Da haka idan gari al'adar mutanen gari ne ana wannan maguzancin, Sai ka gani ana yi, wato baka bar wasiya akan cewa kar a maka ba, to shine wannan hukuncin zai hau kanka. Amma misali mutanen garin ku ka musu wannan wasiya, aka zo aka maka wannan ihun, babu komai a kanka, domin wala taziru waziratu wizra ukhra. Kusan galibin malamai da suke wato taujihin wannan hadisin kenan. Sai na ce akwai kwatankwacin irin wannan a cikin Alkur'ani mai girma, a ce wani zai ɗauki laifin wani. To me yasa kai zindiki la'ananne ba kare ta na Alkur'ani mai girma ba? Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Ankabut, Allah ce: wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ce: innahum lakadibun. Sai Allah ce: wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ce: wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka zamo kafirai suke faɗa, lil ladina amanu, ga waɗanda suka imani, ittabi'u sabilana, wato ku bi hanyar mu, wal nahmil khatayakum, mu kuma idan mun tashi lallai za mu ɗauki mene? Kurakuranku, wato ku zo mu kafirci tare da mu, in an tashi na tashin kiyama duk zunuban ku za mu ɗiba. Allah ce: wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Allah ce karya suke, ba za su ɗauki wani abu daga wato laifukan wa'annan mumini da suke cewa a zo a yi kafirci za su bi shi ba. Innahum lakadibun. Allah ce lalle karya suke. Sai Allah ya ce: wala yahmilunna athqalahum. Allah ya ce tabbas wallahi za su ɗauki nauyikansu, wato laifukan da suke za su ɗauka, wa athqalan ma athqalihim, sannan za su ɗauki wasu nauyukan laifukan wasunsu tare da nasu. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ce sannan tabbas za a tambaye su nan tashin kiyama game da abin da suke kirkirowa. To Allah ce za su ɗauki laifukansu tare da wasu laifukan akan nasu. Idan muka zo za mu yi irin abin nan irin naka, sai mu ce to ya za a ce su ɗauki laifin wasu wanda ba nasu ba? Idan mu za mu yi irin jakanci irin naka. Wani gurin Allah ya ce ma: liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Allah ce lallai za su ɗauki wato laifukansu ran tashin kiyama kamila, wato cikakkiya. Sai Allah ce: wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, sannan kuma za su ɗauka daga laifukan waɗanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Allah ce za su ɗauki nasu, za su ɗauki na wanda suka batar. To ya za a ce ba su suka yi aikin ba, amma kuma aka ce za su ɗauki laifukansu? Sai ka zo ka rore mana wannan zindiki. Allah ce za su ɗauki laifukansu, su ma za su ɗauki laifin wanda suka batar. Kenan wani yakan iya ɗaukar laifin wani. To wancan hadisi abin da yake nufi kenan, in garinku ana wannan al'ada ta kuka, ta ihu, ta hayaniya, mutuwa, ta yaga sutura, ta menene, sai kai shiru ba kai wasiya ba, to yana nan za a kama ka. Amma misali idan har mutum wanda asali su kan sabai ma sun yi saɓani akan hadisin, akwai saɓani akai. Ita na Aisha kan ma ita kaman mata ce annabi bai ma faɗa haka ba, ita kawai ta ce Yahudawa ne, wato kamar akan Kiristoci hadisin yake kai. Wato lokacin da aka ce Ibn Umar ya faɗa, ta ce wahila Ibn Umar, ta ce Ibn Umar ya yi kuskure, annabi Allah bai faɗo ai wala taziru waziratun wizra ukhra, wani baya ɗaukar laifin wani. Tana ita ta sashi akan kaman kafirai ne.
Cewa ta inna Allah la yazidu al-kafira
azaban bi bukai ahli alai. Ta ce Allah zai yi karin azaba wa kafiri saboda da kukan iyalansa wato a gurinsa, a kansa. Kaga na yasa abin nan. To malamai suka tashi suka ce dukan su ba wanda ya karya. Dama ana samun irin wannan sabanin tsakanin sahabbai. Ta yi misali shi ya ji wani abu daga annabin Allah, wani ya ji, sai a yi ƙoƙari a haɗa. Kamar yadda Nana Aisha ta tsoge cewa man haddathakum anna san bala qa'iman fala tusaddiqu. Nana Aisha take cewa duk wanda ya ce muku annabin Allah yayi fitsari a tsaye, ta ce kar ku gaskata shi. Sai ga kuma hadisin Hudhaifa, Hudhaifa ko yana cewa anna sam atasu babata qaumin fa bala qa'iman. Yace annabi Allah ya zo jikin jujun wasu mutane fitsari a tsaye. Sai malamai suka ce Nana Aisha ba ta yi ƙarya ba, shi ma Hudhaifa bai yi ƙarya ba. Nana Aisha tana yawo da shi a waje ne, tana ba da shaida akan abin da take gani na gida ne. Shi kuma wannan suna zuwa yaƙi da shi, suna tafiye-tafiye da shi, shi ma a nan ya gani. Halas. To irin wannan malamai su ce Nana Aisha ba ta yi ƙarya ba da ta ce wato mamaci ba a masa kuka kai, suka ce shine idan ya bar wasiya, wala taziru waziratu wizra ukhra. Shi kuma Ibnu Abbasin da irin su Ibnu Umar da su Mughira Da suka rawaito cewa lalle annabi ya ce ana mai shine idan har wato bai yi wasiya ba. Ya san wannan ana kuma har yau abin haka yake nan. Akwai wani abu da ya samu na alfasha a cikin society ɗinku, sai baka ba da wasiya ka ce kar a maka ba, to shikenan. Yanzu misali irin zaman makoki da ake na kwana uku nan, ka san ana yi a zo a haɗa ta gulma ana taɗin siyasa, sai ka rubuta wasiya, to duk wanda ya zo ya zo na mun ban yafe ba, kar a mun. Mu ita ce wasiyar mu, kar a mana zaman makoki. Daga ran da muka mutu ka zo ka yi ta'aziyya, tafi ka je ka buɗe shagonka. In kasuwa ne, tafi ka je ka ci gaba da awunka. Allah ya ci kanmu, Allah ya ramshe mu. To sai ka ba da wannan wasiyan, sai aka zo aka tara aka yi ta gulma aka yi kwana uku nan, ba ruwanka, bai shafe ka ba. Ka sauke naka. Ina fata an gane. Dan haka dai wannan maganar da ya faɗa sai ya zo ya karyata na Qur'ani. Qur'ani ya nuna wani yakan iya ɗaukar laifin wani. Sai ka zo karyata waɗannan ayoyin, wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wa la yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu. Sai ka zo karyata wannan aya, ka ƙara cika asalin bakin arni. Allah ce li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmi. Sai ka zo ka karyata wannan, ka ƙara cika asalin bakin arni. Da haka dai waɗannan ayoyin babu zancen cin karo da hadisin annabin Allah, ba su karo da hadisin annabin Allah ba. Kowanne hadisi yana na gurbinsa, aya tana gurbinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, in dai ire-iren wa'annan zaka dinga kawo ka ce wai hadisi ya ci karo, to a Qur'ani ma akwai irin waɗannan. Sai ayi yaya? Na'am.
Yanzu malam, kamar ayin da ka kawo.
Na'am.
Nan ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra.
Na'am.
Kuma ya ce wala yahmilna athqalahum wa athqalan.
Ma athqali.
Sun ci karo kenan.
Shine muka faɗa.
Sai ya warware.
Yawa, sai ya warware shine. Na Allah ce wala taziru waziratu wizra ukhra, wannan kuma wala yahmilunna athqalan ma athqalihim. To sai ya warware mana wannan bakin arnan.
Ba wanne za a ɗauka, wanne za a yi.
Yawa, ina fata an gane. Da haka dai abubuwa ne wanda ana musu fassara ta tatsinanci, ta jahilci. Shi yasa yake faɗa irin waɗannan hayaniyoyin. Amma da yana nutsuwa ya koma gurin malamai ahlul zikiri, me suka ce akan waɗannan ayoyin, duk da ba zai yi ta wannan haukan. Ka zo ka taɓa ta ayoyin hadisan annabin Allah, kana zagin mu. Yana fakewa da Bukhari ne fa yana cin mutuncin manzon Allah.
Sosai.
Wallahi ritayan nan wa annabi yake nufi. Kawai yana fakewa ne da Bukhari. Amma Bukhari, in dai ka yarda da qira'an Warshu, to bai dace ka soki Bukhari ba.
Sosai.
Warshu bai ga annabi ba, ɗalibi ne na Imamu Nafi. Imamu Nafi bai ga annabi ba, ɗalibi ne na Su'arat, na su Zuhri. Zuhri rawin hadisi ne, marwaicin hadisi ne.
Shi ma bai ga.
To Nafi'un ɗalibi ne a gurin su Nafi, a gurin su Zuhri, su A'raj. Abdurrahman bin Hurmuz ɗalibin su ne. Su kuma wannan Sa'ara su ɗaliban su Abu Hurairah ne. Hanyar ɗaya ce. Bukhari idan ka ɗauke shi, ya ji daga bakin malaminsa, misali mu ce Humayd, Abdullahi bin Zubair al-Makki. Humayd ya ji daga wane? Sufyan ibn Uyayna. Ibn Uyayna ya ji daga wane? Muhammad bin Ibrahim At-Taimi misali. Muhammad bin Ibrahim At-Taimi ya ji daga wa? Alqamah bin Waqqas. Alqama ya ji daga Umar, innamal a'malu binniyat. Isnadi ne akan annabi. Haka Qur'ani kuma yanzu ma an banda dabbanci. Misalin ka ce Imam al-Bukhari bai haɗu da annabi ba misali. To sai mu tambaya, yanzu duk wani labari da aka kawo maka, in dai baka haɗu da wanda aka nakalto da wannan labarin, in dai baka haɗu da shi ba, ƙarya ne. Kenan yanzu duk labarin da za ka ɗauko daga kakanka yi mu ce ƙarya ne, tunda baka, misali kakan babanka. Kai misali babanka wata rana yana zaune ce ai kaka na wata rana mun je kaza, mun je Kano da shi ya saro kanwa, sai mu ce ƙarya kake, kai ka haɗu da wannan baban kakankan ne?
Ya ce wannan.
Kaga wannan akwai dabbanci a hankalce ma. Allah ya raba mu da sharrin sa. Za mu je karatu mu kamar yadda na faɗa, bayan karatu za mu ansa tambayoyi da suke hannunmu insha Allah. Na'am, iyyaka na'budu malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Jazakumullahu khairan. Sati da ya gabata, ko in ce darasi da ya gabata, wato mun yi bayani, ko in ce mun ɗauko farin bayani akan wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato mun yi bayani akan ta ta nahiya ta wato faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain. Annabi Allah ya ce na raba sallah tsakanin ni da bawa na wato kashi biyu. Muka ce wannan aya ita ce wato take tsakiyan wannan rabawan da Allah ya yi. Na farko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin na Allah.
In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tsakiya kenan, tana tsakiya. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi, wannan shine na bawa. Allah kuma ya ce wali abdi ma sa'ala, wato duk roƙon da bawa ne a wannan mun bashi. Sannan muka yi bayani akan balagan ta al-iltifat, wato ta hanyar da ana bayani, ana kawo labari akan Ubangiji, sai kuma aka fuskanto shi da magana iyaka. Da duk kana ba da labari, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaya kana ba da labari min akan shi, iyaka ar-rahman malik, sai ka ce iyaka. Wai bayan kai wannan shimfiɗan mai wa'annan sifofin, mai wa'annan abubuwa gwalagwalai, kai ɗin na abudu wa iyaka nasta'in. Muka wannan bayani na abin nan, sannan muka bayyana qira'at da suke kan wannan ayan. Muka ce akwai qira'o'i guda huɗu, wanda qira'an farko muka ce ita ce mutawatira, iyaka, wanda muka santa, iyaka bi kasril hamza wa tashdidil mene ya. Muka ce akwai qira'a kuma takfifil iyaka na'budu. Muka ce wannan qira'a ce shadhiya, sannan kuma ma'ananta mai muni ne. Imam al-Qurtubi ya ce ya kamata a guji wannan abin nan, domin aka ce iyatu shams, wato bau'u shams, ana nufin wato hasken rana. Sannan muka kawo qira'an hiyaka bilha, hiyaka na'budu wa hiyaka nasta'in wa hiyaka nasta'in. Sannan muka kawo kuma bi fatihil hamza, ayyaka na'budu wa ayyaka nasta'in, wanda muka ce wannan wato luga ne duka na iyaka, qira'a ce dukan su shawaz ne. Na'am, ci gaba da bayani akan iyaka na'budu. Wato a shi dai ɓangaren na'budun nan, ita mun faɗi ko mun kawo tarifin wato ibada a wancan zama, har ma muka kawo maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Suka ce wato ibada ba ta wato inganta sai da sharuɗa guda biyu. Ko ta ibada da mutum zai a wannan duniyan ba ta zama ibada karɓaɓɓiya sai an samu mene? Kansu ne kansu, subhanallah.
Zai tsaya ko?
Jayyid, me tsaya ba? Jayyid. Wato ibada tana da sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko shine al-ikhlasu lillah. Tsantsance niyya wa Allah, ibadan ka yi ta dan Allah. Ina fata an gane. Shine za mu gani a cikin wannan iyyaka na'budu. Aina khussuka bil ibada wa nukhallisuha laka wa natabarra'u min ash-shirki wa ahlihi wa sa'ili wa wasa'ili. Wato kai kadai muke keɓancewa da ibada, kai kadai muke tsantsancewa ibada, sannan muna barranta da shirka da iyalansa da hanyoyin shirka. Domin bayan ka ƙi yin shirkan, to sai ka yi baran-baran da su mushrikan. Kar ka taɓa ji ai cewa ai kawai mushrikan nan, kiristocin nan, yan bidiya masu shirkan nan, ai duk ɗaya muke. Kai an je gaban Allah za a bambance. Eh, ana lalume a duhu ne. To duk wanda haka ya zama arne. Ba wani lalume a duhu, mu a tafiya akan haske muke. Annabi Allah ce taraktukum ala al-hijjati al-bayda layluha kanahariya la yazigu anha illa halik. Musuluncin ba daidai yake da haka sai ka yi baran baran. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Yace na yi baran baran da abubuwan da mene kuke bauta. Sannan ma abota shirkan kai bara'a da su. Sannan ka wasa'il na shirka, channels, hanyoyi da za su kai ka zuwa ga shirka, su ma ka toshe su. Yawa, ka toshe su. Duk wata hanya da ka san za ta kai ka ga shirka, girmama wani malami ne, ka fara wuce iyaka, to lalle ka sa wa kanka burki. Yawa, wani malami ya mutu za a birne shi a gida, kaga wannan wasila ce ta shirka, to ku rufe wannan ƙofa. Yawa, wani shehi ana manna shi a jikin bango, ko kuma ka zo zaka shiga wata mota ga an manna wani shehi da kurukurin ido a jiki, to canja mota. Yawa, kar misali ku je hatsari sai motar ta tangal tangal ta gagara faɗuwa, ga kuma hoton shehu a jiki, ka fito kanan gaji a ko wannan hoton ne. Kaga wannan wasila ce ta shirka, kai wasa kuma za ta tsunduma ka a shirka. Za a iya sa hoton Shehu in ya sa a jikin mota da kurukuru idansa, ta tashi za ta faɗo, kuma Allah ya dawo da ita don ya jarrabi su waɗanda suka shiga mota. To kaga idan kana cikin wannan aika abin nan, shi yasa dan ka toshe wannan ayan, ka zo tashar motsa da ka shiga mota, kaga wani ya sa in ya su ko Tijjani ko wasu tsofi a jiki da carbunan su, to canja mota ka shiga wata. Da haka baran barin abin nan. Da haka wannan sharadi ne na abin nan wanda za mu gani a cikin iyaka na abu aina khusuka bil ibada. Allah ce fa abudullaha mukhlishan lahu din. Allah ce wato ka bauta wa Allah, ku bauta ma Allah kuna masu tsantsance shi addinin nashi, wato gaba ɗaya gaba, wato shi kadai. Allah ce wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu din Hunafa'a wa yuqimus salah. Allah ce ba umurci mutane ya face su bauta wa Allah shi kadai, suna masu ikhlas, addini shi kadai na Allah. Sannan Allah ce ala lillahi dinul khalis. Ku saurara, tataccen addini wato na Allah ne shi kadai. Da haka sharadin farko na ibada shine ikhlas. Shi yasa hadisi ya zo na Abi Hurairah daga cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa, wato hadisul qudus: ana aghna shuraka 'ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Hadisul qudusi wasu na cewa wai lafzuhu ma'anahu min Allah wa lafzuhu min annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a daura da muka yi na Riyadh, Sheikh Abdul Aziz Al-Anqari hafizahullah ya kawo mana ta latifa, ya ce wannan kuskure ne. Ya ce hadisul qudus ma'anahu wa lafzuhu min Allah. Din daga hadisul qudus lafazin shi da ma'anansa daga Allah ne. Ya ce wanda su Ibn Uthaymin, su Ibn Taymiyyah sun fa'idantar akan haka. Da haka ba wai ma'anan shi ba ne kawai da ai ma'anan shi ne a gurin annabi, ai lafazin shi a gurin annabi, duka da lafazin da ma'anan da gurin Allah ne. Ina fata an gane. Ai yanzu manzo Allah bare ce qala Allah ta'ala kuma ya zo da wani nashi daban. Ai ba zai yi haka ba. Ina fata an gane. Allah ce ana aghna shuraka an shirk. Lalle ni mafi wadata ne daga mushrikai akan shirkan su. Man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktu wa shirkahu. Wanda ya aikata wani aiki ya haɗa da wani a cikin wannan shirkan, to bana so, na bar shi da wanda ya shirkan ya je biya shi. Da haka yanzu mutum ka zo kai sallah, kana sallah don mutane su gani kuma kana yi don Allah, to Allah ba ruwansa da wannan, ya barka ka je mutanen su biya ka. Da haka duk wanda ya dan aji, Allah zai sa aji, amma iya ladansa kenan. Duk wanda ya dan a gani, za a gani, amma ya ba ne man samma asamma Allahu bi, wa man yura'i yura'i Allahu bi, wa man yushaqiq yashaqiq Allahu alayhi yawm al-qiyamah. Hadisin Jundub a cikin Sahih al-Bukhari, lafazin Bukhari. Da haka sharadi na farko shine ikhlas. Da haka duk wani abu da sunan shi ibada ne, kai ƙoƙari kai shi dan Allah. Ka je umara, ga ihrami a cikin kar ka ta salfi a jikin Kaaba, cewa wallahi ga munan muna umara, tawa kake nunawa? A ce dan a ce kayi sauke umara, to ba lada. Yawa, ko kuma ga muna masallaci annabi a taya mu da addu'a, muna karatun alqur'ani, shi da ake neman addu'a wurin sa ko wai shi ne wai ga suna Kaaba a taya su da. Wallahi wani sa'in mutane, musamman social media ne, sai ka ɗauka kan ba ibada ba ne ke kawo su nan mamlaka. Mutum wani tun daga shigan shi jirgi zai fara ɗauka har ya sauka a jirgi, ya zo Mina, wato ya zo me yake da suna Jidda, tun daga Jidda zai fara bidiyo, ya iso gunda zai sa ihrami, ya iso wato Kaba, ya iso masallacin Annabi, kominsa. Yanzu abin da zai baka haushi, yanzu mutane wani ma yana cikin dawafin yayi haka yana selfie, ko kuma misali yana bidiyo call da wani, ga muna muna dawafi. Kaga wannan wallahi bata aiki ne. Zaka sha wahala ne, ka kashe kuɗinka, ka zo kuma ka sha wahala kuma ba lada. Allah ya kare mu. Sharadi na biyu shine mutaba'atu shar'illahi azza wa jalla, wato bibiyan wannan ibadan ta zamanto ta dace da shari'an Allah inda Allah ya shar'anta. Ma'ana shari'an ibadan ta zo, to ta dace kuma da yin da Allah ya shar'anta. وذلك بأن تكون الإبادة وفق ما شرع الله من حيث الجنس والقدر والصفة والزمان والمكان والسبب. Wato shine ita wannan ibadan ta zamanto ta dace da yin da shari'a ta sa ta ta hanyar jinsi. Idan shari'a ta ba da wani jinsi, to ka tsaya kan wannan jinsin. Wal qadr, gwargwado, idan shari'a ta ba da adadi misali, to ka tsaya wannan abin nan. Was sifa, idan shari'a ta ba da sifa. Wal zaman, ko lokaci shari'a ta ba da abin nan. Wal makan, ko guri, ko sabab. Duk waɗannan abubuwan sai sun cika ibada ta zamanto ta karɓu. Idan shari'a ta faɗi jinsin wannan nau'in ibada, to sai da wannan jinsin kai ya karɓu. In bai karɓu ba, ka yi bid'a, ka zo da wuya, ba za ka karɓa ba. Na biyu, idan tana da adadi, shari'a ya faɗa adadi, ta ce a yi biyu sai kai huɗu, to bid'a ta shiga, ba za a karɓa ba. Haka nan idan shari'a ta faɗi sifa, ga sifan da take so a yi ibada, sai mutum ya yi wata sifa, to nan ma ba za a karɓa ba. Uku kenan ko? Az-zaman, zamani. Idan shari'a ta faɗi lokacin da za a yi wannan ibada, sai mutum ya yi a ba lokacin da shari'a, to wannan ma bata karɓu ba. Sannan haka nan makan, guri, na biyar kenan. Idan shari'a ta ba da gurin da za a yi ibada, sai mutum ya yi a gurin da ba ta shari'a ba, to ba a karɓa ba. Haka nan as-sabab, idan shari'a ta sanya wannan ibadan sababi, sai mutum ya yi wannan ibadan ba tare da samun wannan sababi, to ba ta karɓu ba. Abubuwa guda shida kenan. Yanzu misali muka ɗauki zakatul fitri ko zakatul fitri, wato shari'a ta farlanta ta, ina fata an gane, farilla ne a shari'a.
Amma da farko akwai jinsi da aka ce a cire. Yanzu misali kana da tumatir cikin kwando, kawai sai ka zo da sa'in ka yi ka hau aunawa ka ce ka ci zakatul fitr, ta ciru? Kaga bata ciru ba. Ko kuma kana da lemanka sai ka ko apple, kaga bata ciru ba. Me yasa? Sabiya da wannan jinsin ba shi shari'a ta abin nan ba. Nau'in abinci da kuke ci, abinci a ciki zaka cire, ba khadarawat, wato wa'annan kayan lambu ire-iren wa'annan ba. Kaga mene shari'a ta zo da mene? Jinsi. Ina fata an gane. Sannan kuma ya zamanto shi wannan abin da za a cire din ya zamanto ya kai sa'i guda, wa duk wanda za a cire masa sa'i guda. Ina fata an gane. Sai ya zamanto mutum ya cire rabin sa'i, ya zama zakatul fitr? Kaga bai zama zakatul fitr ba. Amma idan mutum ya cire sa'i biyu, wato ya cire farillan shi da aka ɗora masa ya kuma ya kare, to wannan ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Wannan ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Jayyid. Sannan haka nan wato dacewa da shari'a cikin sifa shine wato kamar misali sallah. Yanzu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana sallah, akan yi mene? Ruku'u gabanin mene? Sujjada. Kawai mutum sai ya fara sujjada, bayan sujjada sai ya taso yi ruku'u, kaga ya saba wa sifan da shari'a ta bayar, ita ma ba za a karɓa ba, ya zo da bid'a. Ina fata an gane. Haka nan wato abin da ya shafi wato dacewa da shari'a wato ta hanyar zamani. Ina fata an gane. Misali wato zamani kamar ita sallah ne. Kaga yin sallan azhar ai akwai lokacinta, la'asar akwai lokacinta, akwai zamanin da shari'a ta sa yi. Ina fata an gane. To daga lokacin da yi ba mutum ya sallah, babu sallah, ya zo da bid'a. Daga lokacin da shi yasa Ibn Uthaymin ya ce wanda ya bar sallah ta wuce shi da gangan lokacin ta ya fita, to ko ya karɓa ba za a abin nan, ko ya ba za a karɓa ba. Kana zaune kawai lokacin azhar yayi kana game ɗinka ko kana danna wayanka ko TikTok har lokacin ta ya shige, to ko kai ba za a karɓa ba. Me yasa? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Allah ne ce ka bari sallah ta shige da gangan kai, kaga fa huwa radd. Ina fata an gane. Kaman guri kaman yankan hadaya, hadaya kaga akwai gun da ake yanka shi ko? To shi ma yanzu misali kawai mutum hadayansa sai ya ce ina koma garin mu zan yanka, to shi ma ba a karɓa ba, ya zo da bid'a. Haka nan sababi wato ya kasance ibada, sababin ibada, kamar misali salatul kusuf, sallan kusuf ai sababi yake sa a yi ta ko? In aka samu kusufi na rana ko na wata, to kawai sai muka taru muka ce bari mu yi sallan kusufi, to mun zo da bid'a, ba za a karɓa ba. Ina fata an gane. Da haka dai dole kafin ibada ta zamanto karɓaɓɓiya, wato ta cika waɗannan wato abin nan, ta dace da shari'a. Ina fata an gane. Cikin tabbatar da waɗannan sharuɗin shine faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Allah ce a'a, wanda wato ya miƙa wuyansa, ya miƙa fuskansa zuwa ga Ubangiji, wato ya ikhlasi, wa huwa muhsin, yana mai ihsani. Ina fata an gane. Kaga mai ihsani shine mutaba, wato bibiyan shari'a. Ina fata an gane. Sannan Allah subhanahu wataala ya kara cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Haka nan fada wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Ina fata an gane. Al islamu wajhu lillah, islamul wajhi lillah, wato shine mene? Shine ikhlas. Wa man yuslim wajhahu, ka miƙa wuya, wato ba za ka yi ba sai dan Allah, ba za ka faɗa ba sai Allah, ba za ka karanta ba sai dan Allah, ba za ka yi umara ba za ka, ina fata an gane. Ihsan kuma shine mene? Bin shari'a. Ina fata an gane. Dacewa da mene? Da shari'a. Na'am, wannan shine abin da ya shafi sharuɗan ibada guda biyu wanda ba ta karɓuwa sai da su. Farko kuma ce mene? Al-ikhlas. Na biyu ce mutaba'atu shari'a. Sai abu na gaba, wannan sifa ta bauta tana cikin sifofi mafiya wanda tafi kowane sifa wato girma. Kamar yadda muka faɗa, idan aka ce al'ubudiyya shine at-tazallul, kaskanta, ka nuna kai ba kowa ba. To duk duniya kuma ba wanda za a masa wannan, ba wani halitta da za a masa wannan, ba wani wanda ya cancanci wannan, wato sai Allah subhanahu wataala. Shi ya cancanta ka kaskanta ƙasa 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 a gurinsa. Shi ya cancanta wato ka sa goshinka a ƙasa dan shi. Shi ya cancanta ka yi sujjada dan shi, ka yi sallah dan shi, ka yi azumi dan shi, ka yi ina fata an gane. Saboda da ita ce sifa mafi girma da bawa zai sifanta da ita, a ce Abdul lillah. Ina fata an gane. Wanda Allah subhanahu wataala ya sifanta bayinsa da wannan sifa. A sahun gaba wato shine annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
Allah ce idan kun kasance kuna kokonto cikin abin da muka saukar wato bawan mu. Kaga Allah ya kira shi da mene? Bawa. Sai sunan Annabi Muhammad su mene? Bawan Allah. Daga ka daga shi a nan ka zama arni. Kana cewa sa'an Allah ne ko abokin Allah ne, ka zama arni. Shi yasa duk wayannan guluwi da yan bid'a suke akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi guluwi ne wanda asali yana so a ce maka shi ba bawan Allah ba ne.
Sosai.
Sai ka ji an ce ma takalmin Annabi ya fi kowa. Inda zaka ce kawo gurin, sai a ce annabin ne, ba za a ce takalmin shi ya fi kowa ba.
Sai an kawo.
Kuma yanzu dan Allah ban da jahilci ma, idan ka ce takalmin Annabi ya fi kowa, to me ka ce wa Annabi? Wani yabo ka masa?
Babu.
Yanzu sarkin garinmu, ko mu ce 'yan siyasa mu da suke ta takalmin miliyoyi, kaga dan siyasa sa takalmin miliyan 1 ko 500,000, wanda shine jarin wani a bakin hanya. Yanzu sai a ce wannan takalmin dan siyasa, in ka zo kana yaban shi, ka ce ai takalmin ka yafi talakawa anguwa, sai a ce kana yaban shi? Ko kuma ka zan ce maka an halicci duniya dan Annabi ne. Kaga duk wanda ya ce fa halicci duniya dan Annabi ne, wala zagin Annabi, cin mutuncin Annabi ne. Manzala ne ya kira duniya kan jifatu himar. Annabi ya kira duniya ya ce mushen jaki. Ya ga ka ce ai duniyan an halicce ta dan shi ne. Duk yanda Allah subhanahu wataala ya zo duniya mene zargin ta yake. Da ya faɗi zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya. Allah ce wannan dan daɗin rayuwar duniya mata mata. Sannan maza ce ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha. Maza ce duniya la'ananniya ce, Allah ya la'ance ta, abin da ke ciki ma Allah ya la'ance, illa zikrullahi wa ma walahu aliman wa muta'allima. Me ba tsinanne a cikin duniya ba shine ambatan Allah, Qur'ani da abin da ya kusa da Qur'ani. Manzo Allah sai ce da malami da ɗalibi su ne kawai ba sa cikin tsinonin duniya. Amma duk abu da gani tsinanne ne a duniya. Wallahi da zaka san duniya ba komai ba ne, yau ka duba suwaye masu duniya a hannunsu ne.
Wallahi.
Suwaye masu duniya a hannunsu? Kafirai, wanda kullun zagin Allah suke.
Sosai ma.
Yanzu ku duba irin mawakan duniyan nan, kullun suna cikin zagin Allah. A cikin su akwai wanda suna tallata auren jinsi, amma sun fi kowa kuɗi a duniya. Sai ga mawaƙi motan zinare, gidan zinare, menene kuɗin da ke zo, amma kuma yana tallata auren jinsi. Yanzu ka ce wannan ai kaza. Shi yasa Imamu Shankidi da ya zo kan wannan cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, da zo tafsirin wannan ayin yake cewa ya kamata to kowane musulmi ya sani akwai zawahirud duniya, akwai haqa'iqud duniya. Me zawahirud duniya? Shine waɗannan kyalkyalkyalkyalan. To Allah ya ce su kafirai sun san wannan nasu ne. Yanzu bai Yahudi yawaddu ahadu law yu'ammaru alf sanatin. Bai Yahudi yana fatan ɗaya daga cikin su ya rayu shekara 1000. Da aka so in duniya ne kurɗa kurɗin duniya sun santa. Imam Shafi zai ce akwai zawahir, da aka kar ka ga wai kafirai Allah ya ba su kaza kaza, ƙasashen musulmi suna cikin talauci, ba wannan ba ne. Ya ce amma akwai haqa'iq na duniya. Me haqa'iq na duniya? Shine bautan Allah. In dai ka samu kanka a cikin masu bautawa Allah, to ka tsira. Wanda ya fi kowa jin daɗi a yau idan ya mutu, da kai da ka fi kowa shan wahala a yau in ka mutu, duk kun koma ɗaya. A can, a nan, ai wato a can kuma wato ka abin nan ne shi. Kaga duk dai mata komin ku duk rami aka tura aka rufe ku. To amma a can kuma kana kan shi.
Sosai.
Kana kan shi. Da haka dai wato maganganu da su in bida suke faɗa, ƙoƙari yake a ɗaga maka ce annabin Allah ba bawa ba ne. Dukan ka ɗauki maganganun su Inyas. Wallahi Inyas da yanzu fassara Ar-Rahmanu alal arshi istawa a ƙarƙashin fada Allah subhanahu wa ta'ala suratul Yunus wa kana arshu alal ma. Ƙarshe ce wa arama ya ce Annabi Muhammadu. Wallahi kai faɗa. To duk wata sifa da ka ɗaga annabin Allah in ba ta ba wannan ba, kai shirka, kai ka zama arni. Daga kaji a ranka wai Annabi da Allah haka suke, dan juma da dan jummai, abokanan juna, Allah ka zama arni. Allah kare mana imanin. Allah ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna, kaga ala abdina. Haka nan a gurin saukar da Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdi. Haka nan a lokacin da ya tsayi yana sallah yana roƙon Allah, Allah ya kira shi da mene? Bawa. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u. Allah ce a lokacin da wato bawan Allah nan ya tsayi yana roƙon Allah, kadu yakununa alaihi libada. Wato sai da suka kasance wato suka so ɗaya ɗori wato akan ɗayansu, wato su aljanu kenan. Kaga Allah ya kira shi da mene? Da bawa. Da haka nan wato Annabi Muhammadu bawa ne cikin bayin Allah. Haka nan wato Allah subhanahu wata'ala shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Kafin ma nan, wato abin da ya shafi lokacin da kafirai suke kuntata annabin Allah, suke zage, suke cin mutuncinsa, nan ma Allah ya kira shi da mene? Bawa. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka. Wato ka bauta wa ubangijin ka zama to bawa hatta ya atayakal yaqinu, har yi mutuwa ta zo maka. So amma yan bidiyo ma'anan hatta ya atayakal yaqinu, fassarar su ta tuwa-tuwa shine wato sai ka samu yaqini ka gama bautan Allah, sai ka koma gefe ka ci gaba da tsiyanka. Shi yasa wani shehin sa yake cewa su fa ba su gami ma Allah ma ya ga biyan su lada. Yace su sun yi ibada, sun yi zikiri, ya cinye, ba su da wani zunubi. Yace da haka dole su dan ringa hadawa da sabo. Yace kamar misalin ka sa bokiti ne a famfo, in ya cika baka zare shi ba, ya za a yi?
Zai
Sai to ladan zai ta zuba an ba su dan hada da sabo. To amma me ma'anan yaqini a nan gurin? Al-maut. Hatta atana al-yaqin. Kaga hatta atana al-maut. Ina fata an gane. Haka nan manzo Allah shi ma ya faɗa, ya ce la tuquruni kama atarat an-nasara ibn maryam fa inna ma ana abdun. Manzo ya ce ni bawan Allah ne, fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Wato ku ce mun bawan Allah, sannan ku ce mene? Annabin Allah. Ina fata an gane. Haka nan kuma ya zo wato hadisin Abdullahi bin Amr yake cewa qara'tu fit tawrati sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na karanta at-taura sifa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu rasulullah abdi wa rasuli. Yace na karanta wannan a cikin at-taura, inji Ibn Amr. Ya hadda tambayoyi ko kuma duka karatun?
A'a. Ya karatu.
Okay, jai to bari mu karasa a gurguje. Yace na karanta a taura an ce manzo Allah abdi wa rasuli. A taura ma sifan da aka faɗa kenan. Bawa na kuma mene? Annabin annabi wa rasuli sammaitu mutawakkil. Wato na kira shi da suna mutawakkil, laysa fi fadlin, ba mai kunci ba ne, ba mai kaushi ba ne. Manzo Allah mutum ne mai taushin hali. Ga balaraban kawai da ya zo ya zabar gwan manzon Allah, ana su ce yadda na ga wuyan manzon Allah ya ja. Ya ce ba na abin da Allah ya baka. Manzon Allah ya juya ya yi dariya ya ce kuɗi ba ku bashi. Yanzu akwai wani gwamna da zai fito wani ya zo ya jawo garan shi, ai kafin ya karasa an barar da ke shi da bindiga wallahi. Amma ya ga manzo Allah an ja bargonsa har wuyan annabi ya yi ja, an ja nasa ce yadda na ga jan bargon a wuyan annabi. Ya ce ba ni abin da Allah ya baka. Annabi ya juya ya gan shi ya murmushe ya ce ku bashi. Manzo Allah ya yi rabo, sai wani Makhrama ya zo gurin annabin Allah ya ce na ji ka yi rabo, ina rabo na? Manzo ya ce dan jira ni. Manzo Allah ya shiga gida ya ce masa gashi.
Wa hadha lak.
Da ya gani ya juya ya ce radiya Makhrama. Makhrama ya yadda, ya juya ya tafi. An ce mutum ne masifaffe. Ya ce radiya Makhrama. Manzo Allah shi haka yake. Ga mutumin da ya zo zai sare shi, manzo Allah ya roki Allah, takwabin ya faɗi, annabi Allah ya ɗauka. Ce manyan na uka minni. To kai yanzu wa zai hana ni da ƙarshe? Manzo Allah kuma ya yafe masa. Ranar yaƙin Badar, wanda suka cutar da shi suka kore shi a garin Makka, an kamo su a kulle suna gurfana a gabansa. Manzo Allah ce idhabu antum tulaqa, ku tafi duk an sake ku, ba abin da za a muku. Ku duba Abu Sufyan, ya yake shi a Badar, a Khandaq, a ina ne, a Uhud, amma manzo Allah shi ma ya yafe masa. Ya ce ma ya ɗebi raƙuma ma 100 ya bashi, ya ƙara ɗiban 100 ya bashi, ya ƙara sai da ya ɗebi 300 ya bashi. To haka ne, da haka mutum mai dawa dole wato ya sifanti da irin wannan sifofi ta rahama. Gurin sanyi a yi sanyi, wurin zafi kar kuma ka zama kawai kai ɗan lankwalanko, ai kawai yan bid'an nan ma duk yan uwanmu ne musulmi ka ba haka ake nufi ba. Amma kuma su kansu yan bid'an ka kira su bil hikma wal mau'izatil hasana. Wani sa'in kar mu ringa biye wa su shugabannin da suke zagin mu ko kaza kaza. Mu ringa duba mene yan ƙasa. Ina fata an gane. Wani haka sai ka farauce shi.
Sosai.
Ina fata an gane. Laysa bi fadhin wala ghalidin, ba mai kaushi ba ne, wala sakhabin ila, ba mai kuroroto a kasuwa ba ne. Annabi yana kasuwanci amma baya zuwa kasuwa ya ta ihu irin na mene na yan kasuwa. Ina fatan wala yajzi sayyi'ata bis sayyi'a wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, sannan baya saka da mummuna mummuna. Manzo Allah in ka masa mummuna baya saka da mummuna. Ina fata an gane. Ina ma mai koyi da irin wannan halayya. Walakin ya'fu wa yaghfiru, yakan kauda kai abin nan. Ma'ana a taura ma an abin nan ne shi. Haka nan annabawa da yawa Allah ya kira su da mene? Bayi. Wa zkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Allah ya ce wa zkur abdana Dawuda zal'aid ni'mal abdu innahu awwab. Ina fata an gane. Haka nan wa zkur abdana wato Ayyuba. Haka nan da ya zo ka Annabi Musa, innahu in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il.
Haka nan mala'iku ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ika. Allah ce duk ba za su ki ba. Mala'ika Annabi Isa baya jin kyaman a ce shi bawan Allah ne. Haka nan su ma wato mala'iku wanda suka kasance wato makusanta. Ina fata an gane. ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Ina fatan bal ibadun mukram. Ina fata an gane. Haka nan sauran mu'minai Allah shi ma kira su da mene? Da wato bayi. Fa Bashir ibad alladhina yastami'una alqawla, ce yi albishir wa bayina. Allah ka sanya mu a cikin su. Su ne alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haka nan bayin Allah, Allah ce sun fi ƙarfin shi dan ya samu sulɗa a kansu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah ce lalle bayina wato baka da iko a kansu. Allah ka sanya mu a cikin bayin. Ina fata an gane. Haka nan da ya zo yan aljanna yake cewa wato za a ce musu ya ibadi la khawfun alaikum wala antum tahzanun, ya ibadi la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Allah ce alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Allah ka sanya mu daga cikin su. Da haka dai wato ibada ko bauta sifa ce mafi girma da idan bawa sifanci da ita wato ya isa kwaloluwa wato na daraja. Da haka ba wani abu da zai kasance kai riko da shi kamar bautan Allah ka samu ɗaukaka. Hadisi ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, malaika Jibril ya zo wurin annabin Allah yake ce masa wato zaɓi ɗaya, shin za ka zama Abdullahi ko Abdul Malik? In ka zama Abdul Malik za a baka dukiya, a baka mulki, a baka girma, ko za ka zama Abdullahi? Wani mala'ika ne ya zo da magana. Mala'ika Jibril yana gefe annabi Allah sai ya ce ya Muhammadu tawadu li rabbik, ya ce kankan da kanka Ubangijinka. Sai ya ce na zaɓi in zama Abdullahi, in zama bawan Allah. Ina fata an gane. Daga cikin yan waɗanda suka turo wato tambayoyin su, wani yana tambaya kan cewa nawa ne nisabin zaka a wato wannan shekara. Ina fata an gane. To nisabin zaka a cikin wannan shekaran wato naira 18,744,800 shine nisabin zakka. 18,744,800. Ina fatan gani. Ina? Yawa, wannan shine. Sannan tambaya na biyu, mai tambayan ya turo kaman voice ne, yana tambaya kan cewa wai wato wani ne kaman yana kawo musu kyauta ko mahaifiyansa ne kyauta haka.
Wa rahmatullahi barakatuh. Akramakallahu, ina gajiya. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓa mana ibadu. Wannan na zo ziyara ne gidan wata mama ne. Sai take ce min wani ne ya kawo musu irin abu na azumi. Ya kawo musu abu irin na azumi to. To mutumin an ce a cikin sana'o'insa gaskiya ana zargin yana sayar da irin ƙwaya da wiwi ɗin nan. To shine ake kana ganin za a iya karɓan abun?
Jai tambayan kenan na sa shi ne karin je in faɗi ba abin da ya faɗa ba. Wato kamar wani ne wai yana ba ta kyauta, amma ana ga kamar a cikin sanoyin shi akwai ɗan sai da suwiwi da su abin nan. Wanda sai da suwiwi kuma haramun ne. Yawa, haramun ne kai tsaye, daidai take da mutum ya sai da giya, ya sai da sita, ko ya sai da gulda, ko daidai suke, ko koken, haramun ne, haramun ne. To a cikin sana'o'insa yana sai da wannan. Malamai suka ce idan sana'ar mutum zallan haramun ne, to nan haramun ne cin kyautansa. In ya kawo maka yi ka masa nasiha. To wani ka ji tsoron Allah, wannan shari'a ta hara, wannan kazanta ne, ba ni buƙata. Kamar misali karuwa, ai annabi Allah ya hana karɓan karuwa. Me yasa? Su bayar tsagwaron sana'ar ta haramun ne. Ina fata an gane. Haka nan mene?
Tamam kalb.
Yawa, kuɗin kare. Me sai da karnuka. Shi ma ba za ka karɓi kyautan shi ba. Suka ce to in tsantsan haramun ne sana'ar mutum, wannan kai tsaye haramun ne karɓi kyautansa. Sai suka ce to idan sana'an kuma akwai halal da haram. Misali a shagon sai yana sai da mirinda, yana sai da abin, amma dai akwai wata ɗan leda a ɓoye wanda ya gayo sukan ɗan miƙo hannu ya miƙa. To yaya? A suka ce wannan irin wannan karɓan kyautansa makaruhi ne. Wato shari'a ta ji kyama haka. San samu kar ka karɓa. Amma in mutum buƙata ya sa karɓa babu laifi. Amma dai shari'a ta ji kyama haka. Amma abin da ya kamata shine ka masa nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka daina haɗa cakuɗa dukiyanka da na abin nan. Jai, sai mai tambaya na biyu yake cewa mutum ne maziyi ya fito masa a cikin watan Ramadana, me hukuncin azuminsa? To shi ma wannan azumin sa yana nan, azumin sa bai karye ba. Maziyi wato shine yakan fita da mene sha'awa, karaman sha'awa, in ma tunani ko kallo ko wani abu makamancin haka. To wannan azumin sa yana nan. Ina fata an gane, duk da wasu sun bambance Shin da sha'awa ne ko kuma da kallo ne? Haka ne. Almuhim da azumin sa wato yana nan, mani shi ne kai tsaye yake warware azumi. Mutum ya je yana wani kalle kallensa sai mani ya fita masa, to kai tsaye azumin sa ya kar ka ya warware. Kuma mutum yana azumi, ire-iren waɗannan abubuwan da duk wani abin da zai jawo masa wannan ya ji tsoron Allah ya nisance shi. Baka azumi ma haramun ne, balle kuma kana azumi. Sai tambaya ta ƙarshe wanda za mu amsa shi a wannan lokacin, shi ya yi tambaya ne akan cewa wai akan wa wannan ayan ta sauka, aukan ladhi marra ala qaryatin, waye shi wanda ya abin nan? To akwai saɓani ga maganar Ibnu Kathir, yake cewa ikhtalafu fi hadha al-marri man huwa, wato malamai sun yi saɓani waye ya shige wannan garin. Farawa Ibnu Abi Hatim an Isam bini Rawad an Adam bin Iyas an Isra'il an Ishaq an Najiya bin Ka'ab an Ali bin Abi Talib annahu qala huwa Uzair. ورواه ابن جرير الناجية نفسه، وهكاه ابن جرير وابن أبي حاتم عن ابن عباس والحسن وقتادة والسدي وسلمان بن سليمان بن بريدة، وهذا القول هو المشهور. Malai ce wannan shine mashhurin maganganun malamai, shine Uzairu, shine kallazi au kallazi marra ala qaryatin. Yau wasu na ga annabi ne cikin annabawan Allah, annabawan Banu Isra'ila, ina fata an gane. Duk da wasu kuma suna kaman wato ba shi ba ne, suka ce ina yake cewa qala Wahab bin Munabbih Abdullah bin Ubayd bin Umair huwa Armiya bin Halqiya. Wasu suka ce wato shine wani wanda ake ce masa Armiya, shi ma a cikin Banu Isra'ila ne. Qala Muhammad bin Ishaq amman la yuttaham an Wahab bin Munabbih annahu qala wa huwa ismu al-Khidr alayhi salam. Wasu suka ce kuma shine Khidr, shine al-awkal alladhi marra ala qarya. Wa qala ibn Abi Hatim haddathana abi qala sami'tu سليمان بن محمد اليساري الجاري من أهل الجار ابن عمي مطرف قال سمعت رجلا من أهل الشام يقول إن الذي أماته الله 100 عام ثم بعثه اسمه حزقيل بن بورة. حزقيل بن بورة suka ce wato shine wato sunan shi, amma dai mashhur shine wannan mene, shine Uzairu, shine mashhur. Kusan masu tafsiri shi suke kawo, wallahu a'lam. Shi da Allah bai ambata mana sunan shi ba. Inda akwai wani falala da za mu samu na dole dole da sai Allah kawai Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryati, ina ba ta an gane, wallahu a'lam. Ina ga za mu tsaya nan. Wannan number da muka sa a ciki ne za a ringa turo tambayoyi, insha Allah za mu ringa ansawa daidai gwargwadon fahimta. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ya fi mana kurakuran mu. Kasan mu Najeriya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zo da ita lafiya, ya ba mu shugabanni masu tausayi da sauran ƙasashen musulmi.
Amin. Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya karɓi ibadunmu cikin wannan watan Ramadana.
Amin.
Allah ya ba mu duk abin da muke nema.
Amin.
Allah ya kare mu duk abin da wato muke tsoro.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam. Na'am. خلاص.